Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudun Wuce Sa'a, kashi na 56 na marubuciya Umma Amir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Hayan kuwa jin ƙarar fashewar abu kamar na gilas ya sa ta yi saurin tashi zaune tana addu'a tare da yin shiru tana nazari. Tunanin su Ummi ne a ranta, wai shikenan yanzu sun rabu. To ai dai da safe ana zuwa gidan amarya, ta san su Dina tabbas za su zo. Waigawa ce tana duba-duban inda za ta ga wayarta, sai dai idan za ta iya tunawa tun jiya da safe rabanta da wayoyinta. Masha Allah, kin farka kenan. Yadda kanta ce sannan ta zuro kafafuwanta zuwa ƙasa. Brush ta saka ta ta je ta yi. Ko yanzu da kanta ta bata breakfast ɗin. Yau kan bata sha wahalar ciyar da ita ba kamar jiya, saboda ta tuna ta faɗa mata cewar ba ta son musu. Ko yau a kunyace take har suka gama cin abincin. Bayan sun gama ne ta riƙe hannunta ta ce, "Hayam, ke amarya ce a idon jama'a. Kada ki manta. Saboda haka ki tashi ki je ki wanka, zan aiko Habi ta kawo miki kayan da zaki saka. Idan kin gama shirya zan dawo daga baya, kin ji?" To Hajiya. Hajiya kika ce? Kin tabbata Hajiya kike so ki kira ni? Ko dai zaki kira ni kamar yadda kika ji ɗana Masrur yana kira na? Ani ma maman ki ce ko? Da kanta ce a hankali ta buɗe baki ta ce, "Nagode momi. Yawa ya albarka, ki samu ki shirya da kyau kin ji? Ina nan dawowa." Tsomi da su Dina ne suka shirya, ita da Janan da Niha za su je wurin Hayam. Amma Baba Sam ya buga hannun shi a ƙasa ya ce babu inda za su je. Idan so suke su je gidan, to su je gidan Diya, amma dai Hayam babu wanda zai je inda take sai ta samu ta dire ta al'amuranta tsakaninta da mijinta. Wani Allah malam, me yasa kake yin haka ne? Kwata-kwata tun daga jiya ka bi duk ka canja, sai faman masifa kake ta yi da tashin hankali a cikin gidan nan. To na gane, wato Masauda so kike na ce so kike ki ce ma na fara hauka kenan ko? Allah ya baka haƙuri, ni ba haka nake nufi ba. Hayam ta kwana cikin damuwa, na sani dole gari idan ya waye tana buƙatar ta ga yan uwanta. Su waɗanda suke gidan ba mutane ba ne, aljanu ne kenan. Ke Masauda, babu wanda zai je gidan nan fa. Wallahi wallahi duk wanda ya je sai ran shi ya ɓaci. Ta kwana hankalinta ba a kwance ba. Yaushe kika san hankalinta ba a kwance yake ba? Kin ga Masauda, tun jiya kike tafasa ni. Wallahi kada fa ki kai ni bango. Ita Safiya ta shafa kanta lafiya, amma ke sai ke ce kike neman fata bata min rai ko? Zugudun suka yi, musamman Dina. Wallahi tana matuƙar so ta haɗu da Hayam. Cikin damuwa ta ce, "To babu, ga wayoyinta nan fa. Su ne zan kai mata." Da sauri ya ce, "Ba ni nan, ai ba waya ce take zama aure ba." A aljihun shi ya zuba su, sannan ya kalli Niha da mamaki ya ce, "Wai ke me haka ne? Sammako kika yi ko me?" "Baba, jirar ɗin baya nan, shi yasa ban tsaya ba, saboda abin yana min wahalar zuwa da dawowa." "To ai an zo ƙarshe, ki haɗa kayanki sai ki tafi gida." "To baba, insha Allah." Bayan ya fita mama ta fito tana ba su haƙuri da cewar hakika ba mu taɓa fuskantar irin wannan ba tunda muke tsakaninmu da malam. Hakan ya samo asali ne akan abin da ya faru jiya. Ku yi haƙuri kun ji ko? Idan ya sako insha Allah zai bar ku kuje. Ke ne ki shirya, zuwa anjima ki tafi gida. Idan an kwana biyu kin huta sai ki dawo daga baya. Ku yi haƙuri, ku yi mata fatan alkhairi da fatan zaman lafiya. Karfe 11 na safe suka iso gidan Abba, fuskar ta cikin walwala suka shigo gidan, yana riƙe da handbag ɗinta. Janan da Dina dariya suke yi tare da cewa, "Inye, wow, beautiful amarya da angonta, amma wallahi kun yi matuƙar dacewa da juna. Sai yau ma na ƙara kula da hakan kai, masha Allah. Gaskiya wannan haɗin yayi daidai. Allah ya sa nan da wata 10 ku ba mu da ko ya." Janan ce ke ta wannan maganganun, tana yi tana kallon Niha ta gefen ido suna dariya. Shi ma dariya ya ce, "Janan, wannan irin zuzutawa haka, gaskiya kin cancanci kyauta mai girman gaske. Ki faɗi dukkan abin da kike so, ni kuma zan baki. Mu har mun fito daga sashin Abba kuna nan kuna wasa. Anti Dina, Anti Neha, ina kwana? Wallahi ni riƙe mun da yamma. Wallahi ni riƙe mun da yamma da zaka yi hakan ya wadatar. Allah ya ƙara baku zaman lafiya." Wani irin kallo ne ake bin su da shi, daga ƙarshe bata san lokacin da ta fashe da kuka ba. Ko kunya babu ta nuna su tana faɗin, "Dama ba wani gaisuwar bangajiya da kuka zo. Ai zuwa kuka yi ku ci min fuska.
Yanzu kai na Allah Ibrahim baka ji kunya ba, ka nemi aure na kuma ka dawo daga baya saboda cin amana ka auri ƙanwata. Kowa mamaki ya gama cika shi, kallon ta ya ce, ko dai Antiniya ta fara hauka ne ba mu sani ba. I dole zaka ci haka, macuci azzalumi kawai. Ai dama na san dukan ku ba kwa sona. Me yasa da ka zo nema na baka nuna min asalin kai waye ba? Da sauri mama da Ummi suka fito daga cikin ɗakin baba. Hannunta mama ta kama ta ce, subhanallah Niha, wace magana na ji kina yi haka? Ƙara fashewa ta da ruwa ta ce, mama dama na san duk ba ƙaunata suke ba. Ibrahim fa tsohon saurayina ne. Da sauri mama ta janye ta zuwa ɗakin ta cikin fada ta ce, Niha, kina cikin hankalinki kuwa? Ba mu gama ji da wata masifar ba za ki jawo mana wata. Wannan maganar taki ma ai sam babu aikin hankali a cikinta. Mutumin da kika ce ba kya so ba kya ƙaunar shi, yanzu dan ya auri ƙanwarki, ta ya za ki zo kina wannan rashin hankalin? Kuma kar ki manta fa da aurenki. Cikin tashin hankali take faɗi, ni wallahi mama ban san haka yake ba, ɓoye min yayi mugu kawai. Niha, ina gargaɗin ki, ki daina wannan haukan tun kafin malam ya dawo ki shiga uku. Kan gadon mama ta kwanta ta ci gaba da rusa kuka kamar an yi mata mutuwa. Ta ya kowa zai auri mutumin kirki, ita kuma ta ƙare a auren Junaid? Shi ba zai canja ba kamar sauran mazan 'yan uwanta, ita babu abin da za ta ce tsakaninta da Ibrahim da Diyam. Kai da duk wani ma na cikin gidan nan sai dai Allah ya isa. Dina kam kasa yin magana ta kan wannan haukar ta Niha. Dan da hauka za su kira shi, suna roƙon Allah kuma ya bata lafiya. Ita kuma Diyam sai murna take, tana ta dariya tana ƙara shagwabewa Aibi. Dama abin da take so kenan su yi wa Niha, kuma gashi tun ba a je ko ina ba har abin ya ƙara kama ta. Amma kuma su je zuwa har yanzu da saura. Ummi kuma ɗakinta ta koma bayan sun gama gaisawa da su. Halin Niha inda sabo a yanzu ta saba, duk abin da ta ga dama ta ɗebo a bakinta, dama duk abin da ta ɗebo ai bakinta. Dama abin da yasa suke mata hannunka mai sanda kenan. Amma sai ta murje idonta ta yi gaban kanta. Da sannu za ta yi ta gamo da kuskuren da ta aikata. Ba su wani jima a gidan ba, suna gama gaisa suka tafi. Dama wurin Umma suka fara zuwa sannan suka zo nan. Wanda Diyam dama ta shirya hakan saboda sun yi magana da Janan tun da sassafe cewar Niha tana gidan. Dan Allah ta yi duk yanda za ta yi su zo. Gidan Mami hira suke yi ita da Hayam kamar ba su ba, tana ba ta labarin wurin aikin su lokacin da take aiki. Sosai Hayam ta mayar da hankali domin jin labarin bajintar da ta jajirce da Mom ta a lokacin. Sama-sama take ta murmushi, har yanzu dai ta kasa sakin jikinta da Mom. Shi kuma yana can ƙasa. Yana can ya kasa fita ko nan da can, gabaki ɗaya komai haushi yake bashi. Har yanzu ya kasa yarda da cewa Mom ce ta yi mishi haka. Yanzu fa Aibi yana can tare da tashi matar. To amma shi gashi nan zaune ba shi da wani amfani. Knocking ya ji an yi, a zabure ya taso ya zo ya buɗe ƙofar, addu'a yake Allah ya sa Mom ce da Hayam. Yallaɓai, dama Yallaɓai Masrur ne ya zo. Wata muguwar tsawa ya daka musu ya ce, fita daga nan, sha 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 kawai. Sai da ta rikice cikin tashin hankali har tana tuntuɓe ta bar wurin. Diyam, wannan ita ce Mom. Cikin nuna alkunya ta ce, Mom, ina kwana? Da sauri Mom ta dago tana faɗin, a'a tashi tashi, zauna a nan kusa da ni, Allah ne ya kai ni, yau ni ce da sarka, ikon Allah kenan. Na gode wa Allah da wannan lokacin da Allah ya kawo mu. Allah ya baku zaman lafiya. Cikin shan kunu ya zo ya samu wuri ya zauna. Kallon su yake har yanzu babu Hayam a ciki. Shi fa bai gane ba wai an yi yamma da mugun kare. Ango ango ka sha kamshi. Wani mugun ɓata rai kamar zai kai wa Aibi naushi haka yake ji. Ya Ahmad, ina kwana? Lafiya ƙalau amarya, da fatan kina lafiya. Lafiya lau alhamdulillahi. Cikin mamaki ya ce, a'a, ina amaryar tamu ne, ko tana bacci ne har yanzu? Murmushi Mom ta yi ta ce, oh bari na gani, ina ga ta farka yanzu. Da kanta ta je zaune ta cin mata tana duba wani textbook na business. Hayam, ki zo mun yi baki kin ji ko? Ki tarbe su sosai. Wani mahaukacin lace ne take sanye da shi maroon and black, kala mai masifar tsada. Mom ce ta kawo mata shi ɗazun, bata san daga inda ya fito ba. Ta yi kyau sosai, mayafinta baki ta sanyo, takalmi flat. A hankali take sakowa. Jin ƙarar takalminta ya sa shi jin wani mugun faɗuwar gaba. Bai gama tsinkewa ba sai da ya hango ta. Tana saukowa. Ya ilahi, wannan wani irin ɗaukar hankali ne. Wallahi ita ce. Kallon shi biye da mamaki ya ce, ita ce kamar ya? Basar waye da sauri ya canja zancen ya ce, to.
To idan ba ita ba ce kai ne? A kusa da shi ta zo ta zauna tana murmushi ta ce, "Yallaɓai Ibrahim, ina kwana?" Tasowa Diyam ce ta zauna kusa da ita ta ce, "Anta Hayam, ina kwana?" "Lafiya lau Diyam, ya gida?" "Lafiya lau." Wani irin yanayi yake jin kansa. Kamshinta ga baki ɗaya hana shi sukuni, ji yake kamar ya ɗauke ta ya gudu da ita. Alhalin yanzu shi bai taɓa ganin mai kyau irin ta ba. Hankali ya ɗora hannun shi kan nata wanda ya sha jan lalle saboda bikin Diyam. Daga shi har ita ba san lokacin da suka kalli juna ba. Wani irin shock da ya ziyarci zukatansu. Ƙoƙarin janye hannunta take domin yanda ta ji numfashinta yana barazana kamar zai ɗauke irin na jiya. Ganin ba zai daina ba yasa ta saurin miƙewa ta ce, "Ina zuwa." Da sauri ta koma ɗaki tare da rufe ƙofa tana mayar da numfashi. Me yasa take jin irin wannan yanayin? Shin shi ma ya ji abin da take ji akan dafa hannunta da ya ko kuwa? "Mom, kin san baki suna zuwa, za mu koma gida yanzu." Addu'ar fatan zaman lafiya ta musu sannan ta kira Hayam ɗin akan ta zo ta yi musu sallama. Da sauri ta raka su waje ta dawo tana ta zuba sauri domin ta samu ta koma ɗaki. Ko da ta shigo Mom ba ta falon, hakan ya sa ta ƙara sauri. Sai dai me akan matatakalar benen ta cin mashi, tana zuwa ya sake riƙe hannunta murya a dadashi ya ce, "Baby, me yasa zaki min haka? Shin ba kya son gani na ne ko kuma ba kya so na? Sai Aibi ba su burge ki bayan da kika gansu?" Murya kamar za ta kuka ta ce, "Ni dai ka bar ni in tafi. Hayam, ina so Hayam, kina so in shiga matsala ne?" Muryar Mom ya ji tana faɗin, "Hayam, wai me kika tsaya yi ne har yanzu?" Da sauri ta ƙwace hannunta ta wuce. Sarai Mom ta hange su, dama tana sane ta bar su ta gani shin ya alaƙar su take har yanzu. A yanzu kusan sati ɗaya kenan, amma har yanzu Hayam ya kasa fahimtar inda suka dosa. Kuma har yau Mom bata ce mishi komai ba a game da Hayam, shi ya rasa menene take nufi da hakan. Kallo ɗaya za ka yi mishi ka san yana cikin damuwa, har ramaye ga ayyuka sun tara mishi a kai. Kwata-kwata ya daina yin komai ga baki ɗaya, susuci ya shiga wani hali. Tsakanin Mom da Hayam kuwa shaƙuwa mai ƙarfi ce ta shiga tsakaninsu. Wanda Hayam tuni ta manta da kunyan Mom ɗin da take ji, ta saki jikinta a yanzu sai su zauna su yi ta labari suna dariya. A 'yan kwanakin nan ta ƙara yin kyau sosai, fatar jikinta ta ƙara kyau da haske a kan ta da saboda hutu da ta samu. Zaune yake falo yana jiran fitowar ta yau insha Allah zai cire kunya kawai ya tambayi matar shi saboda yana ganin fa kwata-kwata ta manta cewar su ma'aurata ne. "Me kake tunani ne haka? Wai ba za ka je ka kama ayyukan gabanka ba ne?" Cikin damuwa ya ce, "Mom, wai Hayam fa?" "Ba kya ganin me ta yi? Me ta yi?" "Ito, ina nufin ita ba za ta zo ba ne? Kuma ba za ta koma ba? Ina kenan?" Sosa bayan kanshi ya fara yi idon sa ƙasa ya ce, "Ina nufin gidanta kamar yadda aka kai ‘yar uwarta wai. Ka shirya hakan ne? Ana faɗa maka ka yi ƙoƙarin daidaita komai." Tana gama faɗa haka ta juya za ta wuce, da sauri ya tsare ta tare da haɗe hannayen shi wuri ɗaya. Kamar zai yi hauka ya shiga magiya da cewa, "Dan Allah Mom, ki taimaka min mana, ki yi haƙuri don girman Allah." "Ni me na Mayan? Na faɗa maka ka je ka daidaita komai ko?" "Mom, ta ya kenan? Ai sai da taimakon ki, dan Allah ki taimaka mun." Wucewa ta ta bashi dan tsaye yana ta nazarin me ya kamata yi. Wai me take nufi da ya je ya daidaita komai? Tana shiga ta zauna kusa da Yam ta ce, "'Yata, kin ga yadda jikinki yayi? Akwai buƙatar a yi miki kyakkyawan gyara, kar ki manta ke amarya ce, kuma na san ke ba yarinya ba ce Hayam. Ni dai duk ba akan daidai ni da ke duk ba akan daidai muke ba. Na biye miki ne domin in sai miki girman ki kuma in nuna mishi kina da daraja sosai, shi yasa na bar shi ya gane kuran shi. Ahmad shi kaɗai ne ɗan da na mallaka a duniya. Dan Allah ki yi min alƙawarin zaki kula da shi ko bayan raina. Hayam, na ga yanayin fuskar ki ya canja. Dan Allah ina roƙon ki kada ki guji ɗana, kin ji? Na san akwai tabo babba a cikin rayuwarki, to amma kasancewar ki babu aure ba shi zai sa ki magance matsalolin ba. Ina son ki san wane Ahmad. Bai taɓa yin soyayya da wata ƴa mace ba sai ke Hayam." Kanta a duke a ƙasa tun da ta ɗago ta kalli Mom cikin mamaki saboda abun mamaki ne a ce cikakken mutum haɗaɗɗen gaye kamar wannan bai taɓa yin soyayya ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.